Yanda ake yin snatching tsakanin maza da mata. Snatching wani abu ne wanda 'yan mata da samari suke yi, wani bin ma har da matan aure maza. Wanda hakan cin amana ne kwata-kwata kuma bai kamata ba. Za ka ga ƙawa da ƙawa, ƙawa ta yarda da ƙawarta, ita tana da aure. Mijinta yana kyautata mata, ƙila tana gaya ma ƙawar nan, ai mijina yana kyautata min, yana min kaza, yana min kaza. Ita kuma wannan ƙawar tana sha'awar irin wannan abun. To daga lokacin ne za ta fara bibiyar mijin ƙawarta. Ita kuma waccan ƙawar tana gaya mata ne ba don komai ba, saboda jin daɗin abin da mijinta yake mata yasa take gaya ma ƙawarta. Ita kuma ƙawar daga lokacin nan sai ta ce ai na ga mijin aure. Za ta yi ta bibiyar shi. Shi kuma idan shi ma yana ra'ayi, shi kenan magana aure za ta zo ta shiga, a zo a saka manya a ciki, a zo a yi aure. Ke ba za ki tashi sanin cewa ƙawarki mijinki zai aura ba, wata ma ƙila sai ran da za a kawo ta, in an yi auren tukun za ki sani. To hakan kwata-kwata bai kamata ba, cin amana ne. Hausawa sun ce ana barin halak ko don kunya. Ƙawarki ce, aminiyarki ce, da kunya a ce ku zo kuna auren miji ɗaya. Bayan ta yarda da ke ne ya sa ta take faɗa miki wani ɓangare da ya shafi rayuwarta, ɓangaren sirrinta na auratayya. Ke kuma jin hakan ya sa ki kika yi duk yadda kika shigo cikin gidan. Hakan bai kamata ba kwata-kwata. Mata ku gyara, cin amana ba ta da wani amfani kuma ba ta haifar da ɗa mai ido. Saboda an ce kama tudinu tudan, duk abin da ka yi sai an maka. Wasu za ka ga 'yan mata ne, ƙawa da ƙawa 'yan mata ne. Wannan ta yi ma saurayin waccan snatching, ko kuma ke kin ma wancan, ko kuma saurayi ya yi ma abokin snatching. Wanda hakan kwata-kwata bai kamata ba. Mata ku kiyaye, yaudara ba ta haifar da ɗa mai ido. Yaudara da cin amana suna zubar da mutunci fiye da yadda ba kya tunani. Daga lokacin da kika auri mijinta, ba ke ba hatta iyayenki za ta daina ganin su da mutunci, saboda tana ganin idan akwai mutane na farko da ya kamata su hana ki akan wannan cin amana, to su ne. Su kuma ba su yi yunƙurin hana ki ba, to har su za ta zo ta daina ganin su da mutunci. Mata ya kamata ku gane gaskiya yaudara ba abin arziki ba ce ba, saboda ko ki aka yi ma abin da kika yi ma ƙawarki ba za ki taɓa ji da daɗi ba. To ya kamata ku gyara akan wannan, ku kiyaye.